Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Alqa'idatu rabi'a, ƙa'ida ta huɗu cikin wannan littafi mai albarka, alqawaidul arba'a. Mun ji ƙa'ida ta ɗaya, biyu, ta uku, za mu ji ta huɗu, shine na ƙarshe insha Allah. Manzo Allah malam yake cewa annal mushriki zamanina, lalle mushrikan zamanina, aghlazu shirkan min al-awwalin. Inna mushriki zamanina, lalle mushrikan zamaninmu, aghlazu shirkan min al-awwalin, sun fi kaushin shirka akan mushrikan farko. Sai malam yake dalili ko akan haka, li annal awwaliyin da awwalin, mushrikan farko, yushrikuna fi raha, idan suka zo cikin jin daɗi suna yin shirka, wa yukhlisuna fi shidda, in suka zo wa yukhlisuna fi shidda, sannan idan suka zo, ma'ana yushrikuna fi raha, suna yin shirka ne a cikin jin daɗi, wa yukhlisuna fi shidda, amma in aka zo wajen tsanani sai su zo to sun fara yin tauhidi. Wa mushriku zamanina shirkun da'iman fi raka'i wa shidda, amma mushrikan zamaninmu shirkan su fa ko da yaushe ne a cikin jin daɗi da kuma kunci. Malam yake cewa dalili akan haka kuma shine faɗin Allah: fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-bar idza hum yushrikun. Yake cewa fa idza rakibu, idan suka hau kan jirgin ruwa, da'u Allah, sai kaga suna roƙon Allah subhanahu wataala a yayin da igiyar ruwa ya ja su, mukhlisina lahu ad-din, sai su koma yin addini zuwa ga Allah, falamma najahum ila al-bar, amma yayin daga Allah ya tsaratar da su ya dawo da su kan turbaya, za hum yushriku, sai su dawo suna yi wa Allah subhanahu wataala shirka. To kaga a nan gurin kenan zaka gane cewa lokacin da Burutai da sauran ire-iren su, musamman da ya kasance yan Shi'a a nan kasan, kawai sai ka kalla suka koma ya Mahadi, ya Hussein da sauransu. Haka abubuwan yake a dukkanin wasu wanda yake shirka, a madadin ya kira Allah subhanahu wataala inda Allah kaɗai ake kira, sai kaga kuma ya koma kiran wani wanda ba Allah subhanahu wataala ba. To irin wannan yana haifar da, shine yake haifar da shirka da abubuwa cikin wannan bambancin mushrikan farko da mushrikan wannan zamani. Ya gane cewar mushrikan farko suna roƙon Allah ne subhanahu wataala a yayin da me ake suke cikin jin daɗi, amma daga sun nemi wannan sun samu cikin fitina, ya kaga suna neman bautan, neman taimakon Allah subhanahu wataala. Haka za ka gani har shi mushrikan wannan zamani na kafirai da sauransu, kaga yayin da suka shiga cikin tsanani za ka yi suna jizo, suna kama hoton cross da abubuwan da yake da alaka da haka. So wannan duka littafi ka'idoji ne guda huɗu wanda in Allah ya sa mutum ya bi su ya kiyaye su, zai fahimci wasu da abu daga cikin addini. Duka muna yi ne a gurguje, a taƙaice, domin me mu fahimci abin, mu dawo da hankulan mu zuwa ga fahimtar tauhidi da abin da yake da alaka da haka. Mai son ba fayyataccen bayani sai ya riƙa bibitan manyan maluma da suke karantar da irin waɗannan littafan, insha Allah zai fa'idantu kuma zai fahimci addininsa. Muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya kawo mu ƙarshen cikin wannan littafi. Wannan littafin da muka karanta yana cikin Jami'u Mutunit Tauhid wal Aqida, Mutun fil Aqidati Salafiyya, shafi na 115. Akwai littafa 19 a cikinsa, da haka littafin yana da kyau. Sannan ana samun shi Qawaidul Arba a cikin wani littafi da ake so Usulul Salasa, irin ɗan 150 na 200. Muna gode Allah subhanahu wataala da ya kawo mu ƙarshen wannan littafi.